Barka da zuwa El Najib Production Channel.
Yan ka san wai me yake ban mamaki?
Sai ka faɗa.
Wai na ga 'yan Gantali TT College ɗin nan sun fito suna ta bidiyo suna ba ma 'yan Nijar haƙuri saboda zagin da wasu dabbobi cikin 'yan Najeriya suke musu. Ka san duk wanda zai zagi Nijar yana ɗan Najeriya dabba ne.
Sosai.
Saboda da Nijar da Najeriya duka ƙasa ce ta musulunci, kuma duka ƙasa ɗaya ce a yadda muka ɗauka. Amma yanzu na ga 'yan Gantali TT College suna ta fitowa suna magana, mu ba mu ji daɗin zagin Nijar da aka yi ba. 'Yan Nijar, bari mu gaya muku gaskiya. Mutanen nan sun fito suna ta baku haƙuri ne, kun san dalili? An muku bidiyo ana zagin ƙasar ku ya fi so 20. Ban taɓa ganin 'yan Gantali TT College sun fito suna magana ba. Amma bana da ke abin ya zo dab sallah, ana so a je wasan sallah.
Za a yi wasan
Eh, a karɓi sefa, za a je a karɓi kuɗaɗen ku. Eh, za a je wasa a karɓi kuɗaɗen ku. Wai kaga har da ɗayan nan an fito. Assalamu alaikum. Wai shi zai nuna mutane wai shi masoyin 'yan Nijar ne. Da da ake cin mutuncin 'yan ƙasar, ake 'yan Najeriya mu dabbobi cikin mutanen mu suke zagin su. Me kuka yi? Amma yanzu da ke za ku ji wasan sallah.
Eh, duk wanda ya zo Nijar ku ci uban shi. Ku kora shi wallahi.
Duk wanda ya zo muku wasa ku kama shi, ku zane shi.
Wallahi ku da shi.
Kuma duk ɗan Najeriyan da ke zagin Nijar, mu ba ma tare da shi. Ko babu komai, ƙasa ce ta masoya Annabi Muhammadu, Allah ɗaya muke bautawa.
Muna son ku 'yan Nijar.
Annabi ɗaya muke bin karantarwarsa, da 'yan Nijar da Najeriya duk ƙasa ɗaya ce. Kar wani ɗan Gantali TT College zo yana wani wai ba ku haƙuri, ƙarya suke. Wasan sallah za su je suna so je su kwashe muku sai fa.
Suna gyara miyan su ne, miyan su
Duk wanda ya zo ku zane shi.
Wallahi ku koro shi.
Ku zane su.
Ya dawo gida.
Ku zo kuna zagin mutane haka kawai, ku zo kuna wai zagin, me amfanin haka? Da Nijar da Najeriya duk ba ƙasan Allah ba ce?
Wallahi.
Mu abu ɗaya ne. Yawwa, mu abu ɗaya ne da Nijar da Najeriya. Duk wanda ya zo wasan sallah.
Duk wanda ya zo wasan sallah ku ci uban shi, ku ya dawo gida.
Yawwa, wannan saƙon mu ce mu muka faɗa, ku zana kowa.
Rahmatullahi wabarakatuh. A gurguje, ɗan TikTok dai kusan ce akan ku dai zan wannan magana, gaskiyar magana. Dan kusancin shigowar TikTok muka tsinci kanmu a wani yanayi wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba wanda ya tsira da zagi, ba wanda ya tsira da faɗa. Duk macen da ta ga dama za ta nuna ba ta da kunya, ko duk namijin da ya ga dama zai ba nuna bai da kunya. So wannan hakika ga wanda bai je makaranta ba ganin sa yake ba komai ba. Ma Allah ya kiyaye mu, Ubangiji ya kare. Wato abin da ya sa ina so in magana da ainihin wanda suke kiran kansu Arewa TikTokers. So abin nan namu ya fara yin girma. Zan yi magana da 'yan ƙasa ta 'yan Najeriya, in yi magana kuma da 'yan wasu ƙasashen, duka dai zan haɗa. Duk inda ake jin yaren da nake ji, duk inda wannan yaren yake ba da matsala in an yi zagin. To idan zai zama a cewa akwai waɗanda suke su ne za su ce kamar Arewa TikTokers ko kuma a ƙungiyar TikTokers na Niger ko na Kamaru ko na ina, wannan aikin ku ne. Damar da za mu ba ku kuma taimakon da za a yi ba ku wannan sai an ga hoɓɓasa ɗin za ku yi, a zo a zauna a yi. Abin da ya sa na ce naku ne, ya kamata ku zauna ku yi wa wannan abin naku linzami. Mu iyakacin mu mutaya individual, in aka ce sai mutum ya zage ka ka kama shi, ko kuma sai ya ci mutuncin ka ka kama shi, ba wai wannan ba ne kaɗai zai taimaka wajen gyara haka. Yanzu kun ga wata ɓaraka ta shiga faɗa tsakanin 'yan ƙasa da 'yan ƙasa. Sanda ɗan Nijar zai shiga Najeriya, wataran a yi masa wata illar ba a sani ba. Ko sanda ɗan Najeriya zai shiga Nijar, wataran matasa su fusata su yi wata illar ba a sani ba. Abin da nake so mu sani shine mu za mu yi ƙoƙari ta iya inda za mu iya mu ga mun yi tackling cewar wani ya fito a social media ya zagi ɗan wata ƙasa haka kawai, ɗan Kamaru ne, ɗan Nijar ne, ko ma ɗan ina ne, in dai kai ko ma ba ma wani dalili ne. To yanzu ma ba za mu iya yin wannan abun ba sai dole da haɗin kan su 'yan Arewa TikTokers ɗin. Misali mu a nan ɓangaren mu, mu gyara namu, can kowa shi ma ya gyara nasa. Abin da ya sa ci sai da haɗin kanku shine ku kuna da Kuka san ƙungiyar ku, sannan kowace jiha kun san mutanen jihar. Na ɗaya dai, Allah ya sa mu gano su waye ƙungiyoyin nan, su zo a zauna da su, a haɗu mu je a zauna da lauyoyi, ƙungiyar su ta lauyoyi, mu ga wane taimako za su iya bamu. Mu je mu zauna da ƙungiyar malamai, mu ga wane taimako za su iya bamu. Ni in dai za a yi wannan, wallahi zan jagoranta. Na yi wannan alƙawarin. Kuma duk wani abu da za a ce wani expensive ne, da za a ce wannan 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 here and there, wallahi zan yi iya ƙoƙari na. To mu zo mu zauna mu samu abinda dai kawai muke da buri da shi shine, ku tun da ƙungiyar kuna da mutane a garuruwa daban-daban, to lokacin da wani ya zagi wani a wata ƙasar, so da an cewa ne ya zagi, kaga kenan kai tsaye nan da nan zaka ga an gano ɗan gari kaza ne, ɗan unguwa kaza, ɗan gida kaza, ko ƴar gari kaza ce, ƴar unguwa kaza, ƴar gida kaza. To nan da nan za mu ɗauko ta da kanmu, mu zo mu miƙa ta hannun hukuma, a miƙa ta ga shari'a, ga tashin hankali, ko kuma mu zo mu ɗauko shi mu miƙa shi hannun hukuma, a miƙa shi ga shari'a, ga tashin hankalin da yake so ya haddasa. Amma idan muka shiru, wannan abin da kuke gani na zagi, wallahi billahi tallahi, tun da ya shiga tsakanin ƙasa da ƙasa, ba a san me zai haddasa gaba ba. Mu yi wa wannan abin linzami, za mu iya. Kawai mun tsaya ne, mun tsaya cak, amma wallahi za mu iya mu yi masa linzami. Sannan zan kira ga 'yan Nijar, kamar akwai wasu wanda wasu za su tafi wasa suke ƙoƙarin hana su, duk ba shi zai nuna mana cewar kun yadda za mu gyara ba. So in har kun yadda mun tashi mu gyara, to kuma bai kamata ku ɗau wani mataki ba. Ku saki kowa ya je ya mu'amalar gabansa. Wanda za su yi wasa su je su yi wasa. Abinda dai kawai muke so biyi, mu za mu yi alƙawari mu iya ƙoƙarinmu. Kun san za ka iya ƙoƙarinka ne, Allah ne ke da sauran, amma za mu yi ƙoƙarin da za ku yaba. So mu tabbatar hakan bai ƙara faruwa ba. So sannan kuma daga nan ku yi wa naku mutanen linzami, ku yi wa naku mutanen linzami, kuma ku haɗa ƙungiya, 'yan Ghana su ma su samu tasu, ko 'yan ina, duk inda wani ya zagi wata ƙasar, ko ina da doka, duk mai tada tanzoma an san hukuncinsa, ko mai so ya tada tanzoma an san hukuncinsa. Sai ku ɗauka a kai wa hukuma ta yi doka, doka ta tabbata akan wannan mutumin a yi. Amma kan ku zo ku ce wai wani zai shigo kun hana shi, kun in kuka ɗau wannan matakin, to kun ga already kun ɗau hukuncin ku a hannunku. So sai mu tsaya mu sa ido. Ba zai yi ku ce a'a dan wani ya yi muku ku ce wasu hukuncin ya shafe su ba. Ku bar kowa, yanzu dai an zo matakin da in Allah ya yarda za a yi hukunci. So ku ƙyale kowa ya je mu'amalarsa, a yi abin kaman ba a yi ba. Ku yi haƙuri, mu ma mu yi haƙuri nan, a yi haƙuri duka, a yafi juna, so a ɗora abin dan gaba. Amma kada wane je, kada wane, kada a yi kaza, kada a yi kaza, dukkan ku yi wannan. Idan mun gama ku wannan ba, to mun yadda kun yadda da yunƙurinmu, so kun ba mu ƙarfin gwiwa. Amma matuƙar kuka ce a'a, kun hana hanan shigo, kun waye, sai mu ci to shikenan, kuna da yadda za ku yi, sai mu ja gefe mu sa ido. Amma in kuna so wanda ka kawo ƙarar ɗansa, so bai kamata kuma ka ce ɗan naka na janye maka kaza, sai ka sa masa ido. Yanzu ya ɗau mataki akan ɗan nasa, in ya ɗauka shi kenan, in bai ɗauka ba shine. To ina ba ku shawarar duk wani mataki da kuka iya ɗauka, ko na wani ya zo a ci mutuncinsa ko a jefe shi ko a waye, dan Allah dan Annabi muna ba ku haƙuri ku janye shi, ku bari dan Allah kowa ya je mu'amalarsa. A bari a ci gaba da zumuncin da iyaye da kakanni suka haɗa. Ba wanda ya isa ya raba kansa da Najeriya in ɗan Nijar ne, ba ɗan Najeriya da zai raba kansa daga Nijar. So dalili, in kai ba ka da ɗan uwa a can, maƙocinka na da su, ko ɗan ko wanka ya auro, in haka duk haka muke. To abu ne Da akwai wawayen da suke a cikinmu, to bai kamata ba, yawancinsu duk ƙarancin shekaru ne yake sa su abu. So bai kamata kuma mu dakata su ba. Dan Allah dan Annabi, waɗanda suke su ne ƙungiyar TikTok na Arewa, dan Allah dan Annabi su neme mu, mu kuma za mu iya yin wani abu ne, shi ya sa muka ne. Waɗanda suke ƙungiyar TikTok ne na Arewa su nuna mana kansu, mu kuma za mu iya taɓuka wani abu mu ga me Allah zai yi. Ba mu ce za mu iya gyarawa ba, amma Allah zai iya. Allah ya faɗa, duk wanda ya dogara da shi zai taimake shi. Amma in Allah ya yarda zai kawo ƙarshen wani ya fito ya ce yau bari in zagi ko da malami ne. Ina ba ku shawara, tsakanin malami da malami in suna abu, mutane su daina shiga suna zagin su. Ku ƙyale malamin nan. Ba kwa tambayar kanku me isa malam tun da ya fara magana suka fara sa'insa da malam shi bai zage shi ba, sai kai ka je ka zage shi? Me isa shi bai fito ya hana ka zagin ba? In bai hana ka zagin ba, shi ya zagin ba. Wannan faɗan da ake ta yi na ƙungiyanci, na ɓangaranci, duk abin da zai kawo shi ƙarshe, kowanne ya je makaranta. Ka je da wani ya gayan Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, kai ka je ka san Allah ya abin da ya ce mana, ka dawo a daina raina ma hankali. Lokacin da muka yi baya an yi wannan, ya fi wannan zafi ma, ƙungiyancin nan da ɓangaranci. Amma wayan da muka yi duk sai muka tafi makaranta, sai muka gane oke yanzu yawanci duk mutane mabiyan jahilun, kowane mabi za gan shi jahilun ne mutanassikun, jahilai ne masu yawan mai yawan ibada. Kaga mutum jahili amma yana son ibada, bai san ya zai yi ta ba. Ko kuma kaga mutum yana taɓarna, yana taɓarna, yana taɓarna mar mai.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.